Khalifan Tijjaniya na Afirka kuma tsohon sarkin jihar Kano kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya, Malam Sunusi Lamido Sunusi na biyu, ya karɓi baƙuncin shahararren malamin addinin Musulunci mai wa'azi a cikin harshen Turanci da Larabci, Sheikh Mufti Menk, a ranar Lahadi 17 ga watan Oktoba shekara ta 2021.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Khalifan Tijjaniya na Afirka kuma tsohon sarkin jihar Kano kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya, Malam Sunusi Lamido Sunusi na biyu, ya karɓi baƙuncin shahararren malamin addinin Musulunci mai wa'azi a cikin harshen Turanci da Larabci, Sheikh Mufti Menk, a ranar Lahadi 17 ga watan Oktoba shekara ta 2021.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Khalifan Tijjaniya na Afirka kuma tsohon sarkin jihar Kano kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya, Malam Sunusi Lamido Sunusi na biyu, ya karɓi baƙuncin shahararren malamin addinin Musulunci mai wa'azi a cikin harshen Turanci da Larabci, Sheikh Mufti Menk, a ranar Lahadi 17 ga watan Oktoba shekara ta 2021.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Khalifan Tijjaniya na Afirka kuma tsohon sarkin jihar Kano kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya, Malam Sunusi Lamido Sunusi na biyu, ya karɓi baƙuncin shahararren malamin addinin Musulunci mai wa'azi a cikin harshen Turanci da Larabci, Sheikh Mufti Menk, a ranar Lahadi 17 ga watan Oktoba shekara ta 2021.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.